Gashi ina ma abota kwalliya maza da mata. Na ce kai gaye ne ko gaya? Ka taba zuwa inda celebrities suke zuwa sayo kaya su sa, ko baka taba zuwa ba? Takalmi, wando, riga, jaki. Gwanki Boutique muna nan a jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da gidan zoo. Idan kana da buƙata, ga nan ban wayan Gwanki Boutique. Ba a nan ya tsaya ba, ina mata, ina 'yan mata, kuma idan kuna buƙata ana iya kawo muku kayayyakin biki ko suna. Ke amfani da su kama da agogo, can, takalmi, duk abin da kake buƙata. Muna nan a Zoo Road, Gwanki. Gwanki Boutique ba iya ƙasa ta Najeriya ko jihohi ba, har ƙasashen waje muna waybill ɗin kaya mu kai muku cikin kwanciyar hankali. Gwanki Boutique, ga nan ban waya nan, ko chatting ko kira ko message. A iso lafiya, sai mun ji ku. Dabino Herbal Medicine. Assalamu alaikum maza da mata, ina masu larurar sanyi, basir, typhoid, shawara, ulcer, toilet infection, istimina'i. To ga Dr. Umar Herbal Medicine ya zo muku da update a shekara ta 2025. Idan kana buƙatar maganin, ga namban Dr. Umar nan ko namban D Malam Abbas TV, duk wanda ka kira.
Yau ma ya kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti.
Ga Gurmaɗa ba, Gurmaɗa fa yanzu. Gurmaɗa yanzu ba a Kano, duk Najeriya. Wallahi duk Najeriya Gurmaɗa yanzu a Kano. Kowa ya ɗaga hannu. Gurmaɗa duk Najeriya yanzu. Kaf Najeriya. Eh, dole wannan kai.
Sabon bayani.
Gaskiya ne. Kudawa sun shigo. Gurmaɗa dai yanzu a Najeriya, a Kano babu kamar su. Sun taru ga sunan.
To daga yau
Wayannan dukansu Gurmaɗa ne.
Autan Mamman, muna neman Ramadan Garba, muna neman sa Alasa. Mun riga mun yi zami kuma daga yau jihar Kano Gurmaɗoɗi ba wannan ya ƙara cin mu.
Gaskiya ne.
Ya gamuri ya gamuri mutum dole Musa.
Gurmaɗa.
Musa su ne. Eh? Wanda ya tsita fa. Wanda ya tsita. Nawa? 12. To da ke da 15?
Su 15 ne, su 15 ne. 15 ne.
15 ko?
15 ne.
Wanda ƙananan yaran nan su ta su wasu ana rage rage wannan. Su nawa ne? Su 12 ko? To a matsayina na ciyaman ɗin Gurmaɗoɗi na ƙasa.
Dan Liti ya zama ciyaman ɗin Gurmaɗa na ƙasa.
Ka ba su naira dubu dubu su sha ruwa.
Eh?
Ka gane Nura, cika musu naira 4,000 kafin ka so. Su sha ruwa.
An gama.
Ko mutum zai iya.
Ciyaman na Gurmaɗa, ciyaman Ɗan Liti. Yanzu dai Gurmaɗa kan sun rufe ƙofa. Eh, gaskiya ne. Ba kowa, ba kowa.
Yawa. Uku ma ko wanda ya iya cewa yana san ciyaman ɗin, to ya zo ba da kuɗi. A muka ɗan munafukai ne. Jamawa ne. Za mu kawo maka ɗin wani Gurmaɗa.
Baki nan an yi.
Ka ba su nawa?
An ba wani sauƙi.
Wannan ɓangaren Gurmaɗa kenan, gaba ɗaya sun yi sabon zubi.
Za ka koma bayan.
Zubin da zaka sha mamaki in dai magana damba ne. To ga fa Kudawa da Jamus suna ta neman dambe.
Wai bari mu gani yanzu dai mun
Kowa yana latsawa.
Bari a fara mu gani da an fara rafkar kanku za a koma waje ko kuwa ba za a yi wannan fatan ba. Ya ga sabka sabka. Ya kalla ko wallahi ga mutum ba mu kula wannan kai. Na ga ma a Jamus. Ya ga sabka sabka. A rubuta haɗa damban a rubuta nuna. Babu keja.
Ga mashaki ya fito.
Ya ga sabka sabka ya dawo gefe. Ran wannan kai.
Mashaki, mashaki ya fito.
Can kuma
Shi ma ya fito ya zaɓa.
Ta murna kawai take ta tana ta ɗauki.
A rubuta sarautar tsawa.
Tana ta murna.
Ga mashaki shi ma.
Kuma rani sai suka shiga jihar Kano.
Autan Mamman ya shiga cikin Gurmaɗa.
Ko sai mutum a guje. Ta. Yawa. Dogon biyayo. Ya ce ɗaure.
Ba shi damba ba.
Dogon biyayo ya ce ɗaure.
Dogon Biyawo ya ba Autan Mamman dambe.
Mallam ka rubuta za mu karanta.
Dogon Biyawo ya ba Autan Mamman dambe. Yanzu wannan zamani Gurmaɗa ne ga sunan.
Ka rubuta dogon bai samu ba. Dogon bai samu ba.
A ba bakwai.
Bai samu ba. Shi da bakwai. To a rubuta. Bakwai ɗaure ta kai za mu fara. Cika. Wahala da sabke kyan. Yawa.
Ciyaman yanzu. Ciyaman yanzu.
Bai samu ba.
Yau ka ji Gurmaɗa ana cewa wai ga dambe, wai Gurmaɗa sun yi yawa.
Kana iya kai dogo. To ya daure. Kai yaya ko za ka yi ne? A a a a a kana yi, kana yi, ya kauce a wuya wuya ta.
To ga Jamus, Jamus kuma.
Fushi albasa sai mun bar.
Eh, Jamus ba ta kasa masheki ƙwarai. Ga iyalan Mamman kuma nan ma Jamus ne gaba ɗaya. Bayan kun gama ganin Gurmaɗa, to ga Jamus su ma da kansu. Eh, a yi kullum. Ga na mada ba kudawa kenan. Eh, na mada ga wai ba kowa. To kun ga Gurmaɗa dai sun sauka. Eh, ga shi nan dai masu mai ƙarfin kudawa, ga su nan shagon abucin gamga dan yalo na Wudil, Allah ya biya mu gano. Eh, shagon Haruna a wuce haka, ga su nan su bille su dan daba su nan ba bakwai, kowa da kowa na nan, kudawa kenan. Eh, masha Allah. Mai ƙarfin bagon alkawo da kenan ya shiga Jamus ya ɗaga hannu. Mai ƙarfin bagon alkawo. Ai. Mai ƙarfin bagon alkawo je tare da namba 7. Gaskiya ne.
Wa kudawa sun karaya, jamawa sun karaya, ga ɗaya kan ya hau sama.
Dogon guda da shi da a yi kullum za a fafata. Cikin bakin da suka zo zai sauƙi guda ɗaya, ko kuma za a samu abokin zama, ko ka sauke ko a sauke ka. To Allah ba da sa'a, Allah ya tsare. Hai! Dogon guda kenan shi da ayi kullum za a buga wannan dambe. Ga ayi kullum nan garkuwar Goje kenan. A hau sama, a hau sama.
Gurma da yau wannan kai, ayi kullum, ayi kullum, ayi kullum, ta musu ba ta ƙasa kullum. Yau wannan kai, la ilaha illallah, Allah Muhammadar Rasulullahi.
Ga dambe nan za a fara tsakanin dogon guda, dogon ɗan guda da ayi kullum garkuwan Goje.
Ya ci cika Bindiga na tambaya ba wata la ilaha illallah, ga wani sai ya ce la ilaha illallah, ya ce gwara da huta, subhanallahi.
Dogon ɗan guda shine mai farin wando, ayi kullum shine mai bakin wando da dada.
Wani kaina ga daban da taka.
Wanki Boutique, muna muku fatan alkhairi.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
Da ke Zuro.
Ya ce a'a, wannan bindiga Ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ina muku fatan alkhairi.
Ramadan Garba.
Ata Wali Sola. Muna muku fatan alkhairi.
Subhanallahi.
Masu sai da kayan sola da Gwanki Boutique da ke sai da kayan boutique.
Da Allah Ya le karamun ya le ya yi kogo ya ce bura wannan kai.
To muna muku fatan alheri. Alhaji Umar Dr. Umar Dabino, Abal Medicine. Muna ma fatan alkhairi.
A yanke mishi farce da kyau saboda La ilaha illallah.
Shi malam mai maganin ƙwalsa.
Me ya kafa sannan ba are da kai yake Subhanallah.
Wannan dambe zai ba da mamaki, ya ba da cuta yadda ya kamata.
Ya ga dogon kai rau wannan kai wani kai na.
A yi kullum fa ya rasa ya zai yi Da wannan dogo.
Rau ba da zo mana. Ya ga bindigar. La ilaha illallah. Gurma da baya wasu zafi. Ayi kullun ya kaya. Wani kai na kamata ci gaba ya ci. Gaishe ka. La ilaha illallah. Dogon guda. Dogon guda ya dafa. Ya yi gaba guda ba har gaba. A har da gaba. Subhanallah. Dogo dan guda.
Dogo dan guda.
Allah kai alkawaji. Babu alkawaji mana aiki.
Garkuwar Goje ayi
Kun ba gaba aiki kai gare ka. Guda uban da ka gaishe ka gaba.
Haula fi sha'anin lahi.
Subhanallah. Wani kaina. Raba ta ci gaba ya ci.
An yi ɗauka ta farko.
A su sha ruwa su dawo. A sha ruwa. A su sha ruwa su dawo. Ina mai unguwa. Guda uban nan kai. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullahi.
Kai.
Ga gaba na koma.
An dawo dambe, an sha ruwa, an dawo.
Da yi kullum.
An ƙara dawowa da zafi.
Wanda za a yi ranar Juma'a akwai ta. Guda uban nan kai.
A yi kullum ya dawo da zafi.
Suka ce yalo ba magana kudawa. Na rantsa da Allah ranar Juma'a
Ya ko ƙara samun dogon aiki. Dogon guda. Dogon guda fa har yanzu bai kai guda ba.
Da huɗu a ɓangaren gurin ma da gobe.
Dogon guda har yanzu bai yi guda ba.
Guda huɗu da kudawa za mu shiga.
Har yanzu dogon guda bai yi guda ba fa.
Ya sa dogon kari.
Gurin ma da ne.
Wallahi tsawo ya yi amfani.
Ana ta duka.
Wala hawla wala quwwata. Wai ni kaina.
Dogon guda.
A yanke mu farce a hankali.
Dogon guda.
Wannan kai. Ayi kullum. Ya
Ai kullum ya kori dogon guda.
Ayi kullum.
Ya tura shi. Wai ayi kullum kafa. Zai ruga ya dawo. Ya ka ƙara dawowa. Ana ɗauki ba daɗi a yi kullum. Dogon guda ya gaji. Gurin ma da ne. Aiko wannan dambe. Zai ruga da gudu. Dogon guda. Za a sha ruwa a dawo. Turmi na biyu ya ƙare. Babu. Ya ɗauka. To ga wani ya sai damban a cikin Gurmaɗa. Ya ce tun da wancan ya gaji da gajiyar mota, shi bari ya karɓi damban. Dogon gali kenan.
Wannan kudawa ne, babu sa su cikin lissafi. Wannan sun ka kumbura.
Mai ƙarfin kudawa da shagon gali.
La haula wala quwwata. Na nesa ga buro kai kallo. Allah sa da yawa taron ɗin
Mai ƙarfin kudawa da shagon gali.
La haula fi sha'atin lahi. Na
Damban ta canza zani.
Ka ga bari gani wannan dabbar kafin ta gare.
Wanki boti.
Ai na ga A riba ka ci ba asara kai ba.
Muna muku fatan alkhairi. Ina gayu yan kwalliya, to wanki boti yana.
Shi ke da Allah sa kana ta la ilaha Ai na gaya maka.
Zuro. Aiko ya sumar da shi.
Na gaya ma zaɓi ka tika.
Aiko.
Alƙur'an.
Dan wannan ba bakwai nan da mai ƙarfin bagon alkawoji. Mai ƙarfin bagon alkawoji kenan. Wani dogo ne mai ƙarfi. Yanzu dai za su buga dambe da shi da lamba 7. Muna nan muna kallo. Allah ya ba da sa'a.
Dan tsaye baya nan. A baya nan. Allah baya nan. In kuma ƙarya ne mutum hannunka lamba 7. Bura uban nan kai. Na gargace ta ƙarfi da ka buge sai ya wutan mamma. Bura uban nan kai. Haka nan bai. La ilaha illallah. Na da kai ne ƙarfin babu alƙawaji.
Mai ƙarfin Gurmaɗa.
Ni na da kai.
Ƙarfin babu
Na da Allah wutan mamma. Ya karaya. Ya ga aka wace bura uban nan kai. Subhanallahi. La ilaha. Ka kan bura uban muna ɗaukar duka. Mai ƙarfin bahago alƙawaji. Hankalin direba ta su Sako, sako, sako na kawoji, sako na kawoji, sako na kawoji.
Ƙarfin bagon alkawoji.
Wulaƙanci. Wallahi ya yi wulaƙanci. Aiko gayan ƙarfi gare shi, yana da mugun ƙarfi, yana duka kamar ba gobe. A nan mana tsakanin Bahagon Inda da Shagon Haruna. Bahagon Inda da ya bana, Shagon Haruna shine mai hula a sama. Bahagon Inda shine mai bakin wando. A sha ruwa a dawo. Wannan hula ta Bahagon Inda tana son cirewa da wurgarwa.
Magana saurara, magana saurara. Kuɗi ya mutu wannan. La ilaha illallah Muhammadu
Bahagon Inda ya sumar da Shagon Haruna.
Subhanallah.
Ga mai ƙarfin Bahagon Alkawoji za su yi dambe da shi da Garkuwan Goje a yi kullum na naira 20,000 shi ma. Ga Shagon Muhammadu ta shi ma za su yi dambe da Autan Mamman shi ma damben naira 20,000. Yanzu idan Allah ya kai mu. Ga damben nan dai.
Kai ba za ka iya ba, kawai ka ba su. Ka ba su. Ga damben na an taka.
Dambe tsakanin Autan Mamman da Shagon Muhammad.
Shagon Muhammad
Wannan dambe mai tsada ne fa.
Babu alkawo.
Wannan dambe ne.
Da aka zama champion aka sa hoton ka a sama. Wasu sai da kawai.
Autan Mamman na gudu. La ilaha illallah. Shagon Muhammad Autan Mamman. La ilaha illallah.
Ai ko wannan dambe, damben ₦20,000 kenan tsakanin.
Wayo Allah, wayo kaina, Musa sha ruwa dawo, Musa sha ruwa dawo.
A'a, a'a, a'a. Ata wani sola, muna maka fatan alheri, mai sai da kayan sola da mai a farashi mai sauƙi. Wai Vivo mai kayan zamani, muna maka fatan alheri.
A maida su, a maida su, sangon na kawo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wai ni kaina, subhanallah.
Autan Mamman tare da Shagon Muhammad
Ya ce za a yi hula wannan kai.
Ya fara taba a waza.
Haka da ya sa hoton ka sama basu sangon na kawo ji. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sa baka dariya sai habba na kawo ji, sa baka dariya sai habba. La ilaha, guda uban nan kai, guda uban nan. Autan Mamman ya sama ya bari, Autan Mamman ya sama ya rikice, malam ya rikice, malam ya rikice, malam ya rikice. Guda uban nan, la ilaha illallah, guda uban nan kai, malam ya rikice, malam ya ilaha illallah.
Autan Mamman ya yi siƙa, ya yi siƙa. Har yanzu dai bai dawo ba. Shagon Mamman, Shagon Muhammad har yanzu bai dawo ba.
Dabino Herbal Medicine. Tirƙa shi, ina ma abota kwalliya maza da mata. Na ce kai gaye ne ko gaya? Ka taɓa zuwa inda celebrities suke zuwa sayo kaya su sa, ko baka taɓa zuwa ba? Takalmi, wando, riga, jaki. Gwanki Boutique muna nan a jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da gidan zoo. Idan kana da buƙata, ga nan ban wayan Gwanki Boutique. Ba a nan ya tsaya ba, ina mata, ina 'yan mata, kuma idan kuna buƙata ana iya kawo muku kayayyakin biki ko suna. Ke amfani da su kama da agogo, can, takalmi, duk abin da kake buƙata. Muna nan a Zoo Road, Gwanki. Gwanki Boutique ba iya ƙasa ta Najeriya ko jihohi ba, har ƙasashen waje muna waybill ɗin kaya mu kai muku cikin kwanciyar hankali. Gwanki Boutique, ga nan ban waya nan, ko chatting ko kira ko message. A iso lafiya, sai mun ji ku.